Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sadauki, wanda marubuciya Ramlatu Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Tsugunne ba ta ƙarewa mara abin yi ba. Tabbas haka ne masu iya magana suka ce. Rai a ɓace Hajiya Fatu ta bar ɗakin tare da mugun nufi a ranta na sai ta hana maman Anas da Nanna farin ciki. Kiran Anas ta yi ta labarta masa abin da Nanna take na aikatau, ya hana ta don zub da mutuncin gida ne. Zuga shi ta yi sosai ai kuwa ya fita fu sai ɗakin maman shi. Yana shiga Nanna tana haɗa wa mamansa abinci, bankaɗe labulen ya cike da bala'i. Ɗago ido mamansa ta yi ta kalle shi sau ɗaya sannan ta karɓi abincin ta fara cin abincin. Jikin nan na ɗaukar rawa ya yi sabida tsoro tana kallon Anas. "Ke zo nan," ya faɗa tare da ɓata fuska. "Ba za ki je ko ina ba, zauna ki ci abincinki, babu inda za ki. Dukkaninku ban daki kowa ba, don haka kar wani ya taɓa min ‘ya. Idan kuwa mutum ya ƙi ban yafe masa ba duniya da lahira. Dan kai ma abin duka kake yi amma ban dake ka ba, to kar wani ya taɓa min lafiyar yarinya. Dan ‘ya ce ba baiwa ba." Ta faɗa masa hankalinta kwance ba tare da wata damuwa ba. Jikin shi a sanye ya bar ƙofar ɗakin. Tun daga ranar nan na ta sami ‘yanci, Anas ya daina dukanta. Mutanen gidan suka tsirfo da wata fitina na son hana ta zuwa gidan Hajiya Kaka aiki da zuwa makaranta. Da zuwa makaranta na sa ta aiki wanda yake saka ta makara. Nan ma maman Anas ta sami mai kuɗin gero da magana da dare. Bayan ya dawo yana zaune a tsakar gida ta je ta same shi. Gaisawa suka yi, ta yi shiru na wani lokaci kafin ta ce, "Alhaji, na zo wajenka ne neman alfarma, ko zan samu?" Shiru ta tana kallon shi. Kashe rediyon da yake sauraro ya yi. Ya tashi ya zauna daga kishingiɗar da ya yi sannan ya ce, "Ina sauraron ki Saratu, me ke tafe da ke?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "A kan nan na zo gurinka, na san kowa na da iko a kan yaranka. Kuma a ɓangare na ban taɓa takura ɗan wata ko hantararsu ba. Hasali ma ina gyara mu'amalata da su. Sannan kafin wannan ina son ka san wani abu. Kai ne ka hana a sa mana abinci? Kai ne ka hana a saka mana abinci ni da Nanna? Wannan bai dame ni ba, don Allah ya bani ‘ya ɗaya mai zuciyar maza uku. Tunda tana fita neman na kanta kuma alhamdulillah an dace. To abin da nake son na faɗa guda ɗaya ne, ka shiga tsakanina da matanka da yaranka. Dan ba su nake Idan har ba so suke yi ba su kasa hana min ‘ya fita ta nema. Kuma kar wata ta sake samun Safina aiki, idan kuwa hakan ta faru wallahi na ƙara maka da tallahi ran kowa zai ɓaci. Daga yau sai yau, Nanna ba za ta sake wanke-wanke ba tunda babu kason kwanonta a abincinta. Babu kason kwanon abincinta a gidan nan, wannan shine dokaciyata akan matanka da 'ya'yanka. Gyara zama ya yi cikin nutsuwa sosai yana kallon ta, sauke numfashi ya sannan ya ce, "Wannan shine matsalar ki?" Ya jefa mata tambaya tare da tsare ta da idanu yana mamakin yadda lokaci ɗaya ta sake hali. Abin da bata taɓa yi ba kenan tsawon shekara 29 da suke tare, bata taɓa ko ƙorafi akan yaranta ba sai yau. "Eh, shine matsalata," ta ba shi amsa a taƙaice kanta a sunkuye. "Shikenan, Allah ya baki haƙuri. Batun hana abinci wallahi ban san da hakan ba, amma bari na kira Fatu da Zuwaira." Zuwaira, Fatu, tare suka fito ɗinkis ɗinkis suka taho har gurin mai kuɗin gero suka zauna. Nan ya watsa musu tambaya meye dalilin su na hana maman Anas abinci. Ba su taɓa tsammanin hakan ba don sun san ba su da wata hujja. Tsare su da ido yana jiran jin me za su ce. Kama-kama suka fara, can da ya gaji ya daka musu tsawa ya ce, "Tambayar ku nake, kun tsaya kuna min kame-kame. Me dalilin hana Saratu abinci a gidan nan?" "Ito Alhaji, wai mun ga bata girki ne kuma ba ka shiga wajenta. Mun zata ko ka sauwaƙe mata ne shi yasa muka daina saka mata abinci." Mamaki ne ya rufe shi, jinjina kai ya yi sannan ya ce, "Ya yi kyau. To daga yau kar wani ya sake saka Safina ta aiki. Sannan tunda na ce muku, sannan yaushe na ce muku Saratu ba matata ba ce, to daga yau kar wata ta yaushe na ce muku Saratu ba matata ba ce, to daga yau kar wata ta sake shiga hidimar yaranta. Kuma abinci dare da rana a saka mata, idan kuwa na bincika na samu ba haka ba, wallahi zan saka.
Wallahi zan saki mace. Ina son ku na auro ku. Tunda ba ta da lafiya ne shi yasa na sauwaƙe mata hidimar gidan da nawa, kar ta kuma kawo ƙarar ku. Ran Hajiya Fatu ya ɓaci sosai, haka suka miƙe cike da baƙin ciki. Alhamdulillah, tun daga ranar komai ya zo mama da Nanna cikin sauƙi. Sabon salo. Abin da suka fito da shi shine kai sukan Nanna a gidan Hajiya Kaka, nan ma ba su samu mafakar siyasa ba. Sai suka shiga ce mata karuwa. Wannan kalmar ya fi komi ɗaga wa mamanta hankali, inda hawan jini ya sake saka ta a gaba. Tun ana yi a cikin gida har ya fita waje, wanda abin ya isa kunnen Malam Ladan, nan ya sa aka kira mai kuɗin gero ya masa tas, kuma ya alƙawarin duk wanda ya sake faɗa mata haka sai ya ɗaure iyayensu. Shi kenan ta samu sauƙi. Rayuwarsu ba a ce ba daɗi ba, amma sai godiyar Allah. A hankali Safinat karatunta yake tafiya har ta isa aji uku. A wannan lokacin jikin mamanta ya tsananta, cikin wannan yanayi ta biya kuɗi. Tana biyan kuɗin cikin dare a ranar ciwon mamanta ya tashi wanda ya sanadin sumanta. Cikin firgici ta fito ta buga ƙofar babansa aka kai ta asibiti. Ko da suka je take kowa suka watse har da yaranta na cikinta sai Safinat, lokacin shekarunta 15. Ko da aka rubuta mata abin da za ta siyo babu kuɗi, kuka ta saka. A hankali take kuka fita dai daga asibitin lokacin kusan ƙarfe 1 na dare. Tun daga asibiti ta tako da kafa har unguwar. Amma kuma gurin yana da nisa sosai. Haka ta iso ko tsoro babu a ranta har gidan Baba Ladan ta zo ta buga, Yahuza ne ya buɗe ta shiga. Har ɗakin Hajiya Kaka ta buga, daga ciki ta ce waye, cikin kuka ta ce Hajiya ni ce Nanna. Sauka daga gadonta ta zo ta buɗe mata ƙofa, tana ganin Hajiya ta fashe da kuka. Ta labarta mata halin da suke ciki a asibiti. Jikin Hajiya a sanyaye ta shiga ɗakin Baba Ladan ta faɗa masa abin da ya kawo Nanna. Shi da Yahuza suka fito suka saka ta a gaba zuwa asibiti, nan ya biya kuɗin komi har da magani. Ba ƙaramin kuka Safina ta yi ba ganin yadda kowa ke gudun su. Ito jiki sai addu'a, don tun da aka kawo ta jiki ya ƙi satin ta ɗaya Ubangiji ya amshi rayuwarta da asuba ranar Juma'a. Mutuwarta ya girgiza kowa har mijinta da ya wofantar da ita da yaranta. Ɗauko gawar aka yi zuwa gida aka mata jana'iza aka kai ta makwancinta. Safinat na kallon su don lokaci guda Allah ya ɗaura mata haƙuri da juriya da dangana. Bayan sati 3 da ƙyar Hajiya Kaka ta saka ta a gaba ta koma makaranta, inda mutuwar ta sake mai da ita miskila, tana kiyaye abin da zai haɗa ta da mutane. Bayan shekara 2 ta gama sakandare da taimakon Anta Adama takardunta suka yi kyau. Take Baba Ladan ya biya mata kuɗin makarantar jinya na asibiti. Saboda murna rana har kuka sai da ta yi. Tana fara karatu manema suka mata ca don tana da farin jini. Daman Baba Ladan ya hana ta sauraron su sai ta gama. Tana gamawa kuwa ta fara School of Nursing suka fito. Saurayin da ta fara mai suna Abbas malami ne a makarantar, ya fito har an gama komi ya ce ya fasa, Sailuba yake so. Babu yadda ta iya aka maida auren kan Sailuba. Ba ta sake wani saurayin ba sai da ta kusan gama karatu suka haɗu da wani Huzaifa, likita ne a cikin asibitin. Nan ma sai da magana ya nisa ya koma kan Lawiza. Wannan karan ta yi kuka har ta daina kula kowa. Sai yanzu da suka haɗu da Hamza, shi ma kuma kamar sauran hakan ce za ta faru. Ci gaban labari. Da ƙyar ta gama wanke-wanke sannan ta tashi ana kiran sallar magariba ɗakin da ta shiga ta yi. Cire kayan jikinta ta yi don sun ɓaci da kwatami, fitowa tsakar gida ta yi ta ɗauko bokiti da niyyar ɗiban ruwa don ta wanke jikinta yadda za ta samu halin yin sallah. Buɗe babban duro ɗin ruwan gidan ta yi, amma saboda rashin adalci ta buɗe murfin randar. Buɗe murfin randar ta yi kenan Mimu ta ce butar uba wallahi ba za ki ɗiba ba. Hajiya Fatu a fusace ta fito da niyyar mata kwaf ɗaya sai ga mai kuɗin gero ya shigo. Don dole ta haƙura da nufinta ta koma ɗaki tana cizon yatsa. Ganin haka Safina ta yi maza ta ɗebi ruwan ta shige ban ɗakin gidan ta yi wanka sosai da alwala. Bayan ta idar da sallah ta fita zuwa gidan Hajiya Kaka, tana shiga ɗakinta ta gaida ita sannan ta ɗauki abincinta. Sallama ta yi mata sannan ta dawo gida. Zama ta yi ta ci sannan ta sha ruwa. Sallar isha'i ya tada ita tana yi. Ta cika da shafa'i da wuturi sannan ta kwanta. Barde ne zaune gaban Baba Ladan. Ya gyara zama sannan ya ce, Baba, Abin yana ɗaure min kai, kamar wanda aka masa wani abu. Ya ƙi maganar aure duk yadda na so a haɗa shi da yaran abokaina, amma ya ƙi. Na rasa wannan al'amarin. Wannan zuwan nawa ma shi na turo, amma ya ƙi zuwa. Ga batun dakatar da shi da aka yi a gurin aiki, anya ba aljanu ke bibiyar shi ba kuwa? Murmushi Baba Ladan ya yi sannan ya riƙe carbin shi ya ce babu ko ɗaya, lokaci ne da saura. Kawai halin mutumina ne sai ni. Idan ka koma ka turo min shi. Sun jima suna tattaunawa har Safinatu ta shigo ta gaishe su ta shige. Binta da kallo Barde ya yi, sannan ya maida kallon shi ga Baba Ladan ya ce, Baba, wannan yarinyar da ta wuce ‘yar waye haka? ‘Yar maƙocina ne, Baba Ladan ya bashi amsa a taƙaice. Baba tana da manemi ne? Idan babu sai. Shiru ya bai san yadda Baba Ladan zai amshi batun ba, kar ka damu, ai na jima ina nazari akan yarinyar da kuma Sadiq. Kuma kwanaki mun yi magana da Abida, to muna jiran ka ne ko za ka samu lokaci ka zo sai na sa a kira ta ta zo. Ina ji a jikina akwai alkhairi a ciki tunda ka ganta, alhamdulillah. Masha Allah, amma ya za mu yi da abokinka? Dan na san za a samu matsala da shi. Wannan mai sauƙi ne tunda ita yarinyar tana da haƙuri, za ta iya zama da shi kuma ta san meye rayuwa. Tunda yanzu haka tana fama da halayyar mutanen gidansu. Don haka ba na tunanin, kuma tana da biyayya, ba za mu samu matsala da ita ba. Da yardar Ubangiji, abin da zan so a ce shi ne a nemi aurenta lokaci guda, don matuƙar matan babanta suka sani to hakan ba zai faru ba. Kuma shi ma Sadaukin mun yi masa yadda ba zai taɓa bijire mana ba, tunda an riga an yi aure, babu yanda zai yi sai haƙuri. Gyaɗa kai Barde ya yi sannan ya ce ko za mu samu mahaifinta a gida? I, za a same shi. Don yau Juma'a baya zama a shagon shi, bari na kira Yahuza. A cikin abin da bai fi minti 40 ba har manya sun gama abin da za su yi tare da mai kuɗin gero. Cikin mintuna ƙalilan aka ɗaura auren Abubakar Ahmad Aliyu Galadima tare da Safinatu Halliru mai kuɗin gero. Ɗaurin auren da ya zama wa kowa a bazata, da ya zo ma kowa a bazata. Godiya sosai mahaifin ta yi wa Baba Ladan zuciyarsa wasai, amma an ɗaga tarewarta sai nan da wata 2. Mai kuɗin gero ne ya nema hakan ba tare da wani damuwa ba, suka amince masa. Zaune yake ya zuba wa laptop ɗinsa ido ya rasa ta inda zai fara shawo kan matsalar shi. Wayarsa da take kusa da shi ce ta yi tsiwa, ɗauka ai ya ga Yusra. Bai katse ba ya picking ya kara a kunne ya ce lafiya? Lau. Dama zan zo ne ka gabatar da ni wa iyayenka sannan kuma ka shiga ka fita. A fito min da mahaifina Alhaji Bukar Shuwa. Da fatan ka tuno komi. Da fatan ka tuno komi, kar ka nemi fitina domin ita wutar daji ce. Ka yi kuskuren amsar soyayya ta har ka bige da raba ni da virgin ɗina. To wannan ba damuwa ba ce don na san kai na ɗana wa tarko shi ya isa haka. Amma ki sani, ni ban taɓa neman wata mace ba da sunan lalata Yusra. Dan kin ga ina son ki yasa kika cutar da ni ko? Da na san ke ‘yar Bukar Shuwa ce, wallahi ba zan yi kuskuren kallon inda kike ba. Ta ya ma za ki san sannan darajar virgin ɗinki bayan naki mahaifin ya yi nasarar raba wasu da shi? Sannan ma ta ya za ki san darajar virgin ɗinki bayan naki mahaifin ya yi nasarar raba wasu da shi? Ta ya za ki mutunta kanki? Ki sani, ko da mata sun ƙare har abada ba zan taɓa auren ki ba. Ok, kar ka damu, yanzu zan ɗaura wannan bidiyon a YouTube kaga? Idan aka yi haka mahaifinka zai samu ƙuri'a sosai kuma kujerarsa na senators president zai ci gaba da riƙewa. Jikin shi ne ya yi mugun sanyi, sassauta murya ya yi sannan ya ce, me kike buƙata Yusra da ni? Ba na son ganin mahaifina cikin matsala saboda ni, please me kike so? In kuɗi ne zan baki duk abin da kike so. Dariya dai sosai har yana jin yadda ta ajiye wayarta ta ce kawai ka aure ni shine matakin farko. Na baka nan da kwana 2 rak ka yi tunanin aure na. Aure na ko bidiyo a YouTube. Tana gama faɗin haka ta kashe wayar, lumshe idanunsa ya cike da tuno abin da ya faru a cikin shekara 2 da suka wuce. Abubakar Ahmad Aliyu shine cikakken sunan Sadauki, su huɗu ne a gurin iyayensu kuma shine babba sai Nazifa sai Hajara da Asiya. Mahaifinsa Ahmad Aliyu babban ma'aikacin gwamnati ne kafin ya ritaya. Amma ya riƙe manyan muƙamai yana ajiye aiki ya tsunduma siyasa inda ya tsaya a takarar sanata a Bauchi South wato Bauchi ta Kudu.
Inda ya haɗa da Alƙaleri, Toro, Magama Gumau, Tafawa Ɓalewa, Das, Ɓagoro, Kirfi, sai Bauchi da wannan local government. Da wannan local government ɗin ya ci takararsa, kuma sai aka yi dace bai manta talakawa ba, inda ya ta musu abin alkhairi har sau huɗu suna tsayar da shi saboda gaskiyar shi. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.